To jama'a, da ƙarshe da ɗan wasan duniya Muhammad Salah ya magantu game da kisan da ƙasar Israel ta yi wa ɗan ƙwallon ƙasar Falasɗin. Ta kai rubutu a shafinsa na Instagram yake tura sakonsa zuwa ga hukumar ƙwallon ƙasashen Turai. Ɗan ƙwallon da Suleiman Al-Ubaid, wanda ake masa da laƙabi Palestinian Pele, mai tsawon kimanin shekara 41. Da aka bayyana cewa ƙasar Israel ce ta kashe shi a wani mummunan hari da ta kai a cikin ƙasar Palestine a zirin Gaza. Kamar da kusan cewa ƙasar Israel idan ta shi kai hari a zirin Gaza, babu wanda tafi mai da hankali wajen kai ma hari face fararen hula. Kamar da ɗan wasa Muhammad Salah ya wallafa a shafinsa na Instagram, yana mai tambaya na cewa, "Can you tell us how he died, where and why?" Ya tambaya hukumar ƙwallon ƙafa ƙasashen Turai kan cewa za ku iya yi mana bayanin ta ya aka ya mutu, a wane guri, kuma me yasa ya mutu. Nufi da cewa ɗan wasa Muhammad Salah na neman hukumar ƙwallon ƙasashen Turai ta fito ta yi bayanin game da mutuwar wannan ɗan ƙwallon. Da cewa manyan gidajen jaridu a duniya sun ruwaito cewa fa ƙasar Israel ce ta kashe wannan ɗan ƙwallon. Kamar da kuke gani, wannan ma gidan Al Jazeera ne suka ruwaito wannan labari. Ga wannan ma gidan jaridar France 24 ne da suka ruwaito cewa fa sojojin ƙasar Israel ne suka kashe wannan ɗan ƙwallon. Hukumar ƙwallon ƙafa ƙasar Palestine ta tabbatar da cewa fa sojojin ƙasar Israel ne suka kashe shi a cikin zirin Gaza. Kuma tun bayan wannan rubutun ɗan wasa Muhammad Salah ya rubuta, har yanzu hukumar ƙwallon ƙafa ƙasashen Turai bata fito ta yi wasu maganganu ba. Amma shin me ra'ayi game da wannan maganar ɗan wasan duniya Muhammad Salah ya game da mutuwar wannan ɗan ƙwallon wanda aka bayyana cewa ƙasar Israel ce ta yi sanadiyar mutuwarsa? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.